Sale Bakoro takanas ta Kano daga Damaturu, ko takanas ta Damaturu za mu ce ne, domin mu yi zantawa ta musamman kan jihar Yobe. Yi mana bayani me kake tafi da shi?
Ato alhamdulillahi, abinda nake tafi da shi shine ina so na yi bayani kan sanata mai ci yanzu, kuma sanata wanda ya ci primary election, sanata wanda ya doke abokan takararsa a primary election har mutum uku. Wato ba wani sanata bane, shine Sanato Ibrahim Muhammad Bomai Bala Basa. Malam Nasiru, abin da nake so na gaya maka shine Sanata Ibrahim Muhammad Bomai mutum ne wanda ba za ma mu ce akwai irin shi a Yobe State gaba ɗaya ba, inda a sanatoci ne. Sakamakon kuwa Hausawa suka ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Idan kana shugabantar al'umma, to kamata yi al'umma su shaida irin shugabancinka da kake musu nagari ne. Kuma shi Sanato Ibrahim Muhammad Bomai tun kafin ya zama sanata yake taimakawa al'ummar yankin shi. Sakamakon ina tabbatar maka da cewa Sanato Ibrahim Muhammad Bomai shine sanata ɗaya tilo wanda ya fice a Zombi tun kafin ya hau kujerar sanata, ya nemi ɗaki ko kuma ɗakuna ko kuma guri na ba da magani wa al'umma. Wato ya gina asibiti na musamman matalakawa don saboda su je a duba musu lafiyarsu, kuma ya sa magani a ciki. Sannan sanatan nan, sanata ɗaya tilo, shine sanatar da yake ciko tireloli da abinci yake rabawa al'umma. Wannan ina gaya maka tun kafin ya zama sanata. Kuma kasancewarsa sanata, Malam Nasiru Rufai, ka je ka tambaya ka ji.
Malam Nasiru El Rufai, gwamnan Kaduna.
Malam Nasiru Adamu El-Hikaya, abinda Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya yi abu ne wanda ba za masu irgu ba. Ina tabbatar maka, na farko zan fara, Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya kyautar da mota a zaman shi guda 45 a yanzu a zamansa na sanata. Sanato Ibrahim Muhammad Bomai shine sanata ɗaya tilo wadda ya yi aikin jawo ruwa a Fika Local Government wanda ana cikin mawuyacin ruwan sha, wadda ya kashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 1,000. Sanato Ibrahim Muhammad Bomai shine sanata ɗaya tilo wadda a garin Potiskum ya gina hanyoyi unguwanni daban-daban har unguwanni guda bakwai ya musu hanya. Idan muka koma ɓangaren Nangere Local Government, a yanzu magana nake gaya maka, ana shimfiɗa kwalta da magudanar ruwa a cikin garin Nangere wanda ta tashi daga Kofar Mai Martaba Mai Tigo zuwa har ta haɗa da tsohon garin Nangere. Sanato Ibrahim Muhammad Bomai bai tsaya daga nan ba. Idan ka zo ɓangaren ilimi, ya yi fice sakamakon irin gyara makarantu da ya yi da ajujuwa na karatu a garin Ganjarma. Sanato Ibrahim Muhammad Bomai bai tsaya a nan ba, ya zo ya sake gina guraren da matasa za su zo su koyi sana'a. Sanato Ibrahim Muhammad Bomai shine wadda a kaf makarantun da suke faɗin Zombi ya shiga ya je ya yi musu aiki, wanda har ya haɗa su da ya haye connecting ya wato ya jona da intanet, ya kawo musu kuma kwamfutoci wanda kowane class ina gaya maka za ka samu kwamfuta kai guda 60 a ciki, saboda yaran su inganta da ilimi. To wannan na taƙaita maka aikin Sanato Ibrahim Muhammad Bomai.
Duk waɗannan bayanai da kai taƙaitawa kai?
Taƙaitawa ne, saboda ai na gaya maka idan har na ce maka zan gaya maka irin ayyukan da Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya yi, wallahi tallahi ba su irgu ba.
Bari mu je ga siyasa. Yanzu dai yana tinkarar, in Allah ya yarda, sai an shiga shekarar zaɓe ta 2023. Kuma shi Sanata Bomai ɗin wannan zuwansa na farko kenan majalisa daga 2019 ya samu wannan damar.
Haka ne.
Da gwamna ya so ya nema, bai samu ba. Allah ya bai Mai Mala Buni wannan matsayin. Yanzu akwai mutane waɗanda sun tsaya a jam'iyyu waɗanda kuma suke jin ake jin za su kara da shi a wannan kujerar?
To ai Alhaji Nasiru Adamu El-Hikaya, idan ka ce akwai mutane sai ka ɗauka kamar wasu mutane ne da yawa. Ka san dai kowanne ɗan takara zai kara ne da abokin hamayyarsa, ɗan takara mutum ɗaya ko daga wata jam'iyya ko wani abu. A yanzu haka wanda yake kiran kansa ɗan takara ma mu ba mu ɗauke shi ɗan takara ba. Saboda ita siyasa da kake kallo akwai mafari. Babu yadda za a yi kawai lokaci ɗaya ka ce za ka girma ko kuma ka ce a'a kai kana ga kai za ka yi. Ina ma maganar PDP a Zombi a mataki na sanata. PDP nan fa ita ta kasa. Aka zo aka zaɓi Sanato Ibrahim Muhammad Bomai. To menene kuma abin da PDP ta manta da da can ba ta yi ba, mutane ba su ga wani ƙoƙarin ta yi ko hoɓɓasa da ta yi a wannan yankin ba, wanda yanzu har ta zo ta ce maka za ta yi? Kuma shi ɗan takarar ma da ya fito yake nema ba ma ɗan takara ne wanda mu muka ɗauke shi ɗan takara ba, saboda mu muna ganin cewa bai kai ma mutumin da za mu ɗauke shi ɗan takara ba, sakamakon cewa wannan shi ba mutum ne ɗan siyasa kuma makamancin haka. Babu yadda za ka yi idan kana siyasa baka bauta siyasa ba, baka san menene matsalar al'umma ba, ba ziyara kake zuwa ba, kuma wasu lokaci ya zo saboda PDP ba ta da mutumin da zai tsaya mata takara a jam'iyyarta a wannan yankin, sakamakon kowa ya tsaya ya san cewa ƙasa zai sha.
Idan ya tsaya zaɓe, wanda ya riga ya tsaya zaɓe ɗan takara ne, ina jin kana maganan Alhaji Halilu ne.
Ina magana Alhaji Halilu ne.
Eh to, ya bayyana manufofinsa cewa zai tafi da matasa, zai yi ayyuka iri-iri, kuma wato zai duk wanda ya tsaya da shi baya shakkar koma wani ɗan takara ne.
To ai da aka cewa kare ana biki a gidanku ya ce mu gani a ƙasa. Ina so shi Halilu ya gaya mana wani matashi guda ɗaya ya ba wa jari ko kuma wani matashi guda ɗaya ya taɓa yin wani abun alheri wanda zai zama ya dogara da kansa a kan faɗin Zombi. Babu shi. Ina gaya maka Halilu yana gefe yana zaune, sai lokaci ya yi na siyasa. Ko yanzu ma da aka ba shi wannan takarar, rashin wanda zai tsaya takara ya kara da Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ne shi yasa shi aka lallaba shi, saboda ganin cewa babu wani ɗan takarar da zai zo tsaya. Duk ɗan takarar da ya zo tsaya ya san cewa kafin ƙarfe 9 na safe zai faɗi.
Amma dai ya tsayin ko?
Ya tsaya.
Kuma bayan haka yana da 'yanci ya tsaya ya yi takarar wannan kujerar.
Ya tsaya, yana da 'yanci, amma tsayawansa baya ba mu tsoro. Idan Sanato Ibrahim Muhammad Bomai zai ji tsoron ya kira mai yankan farce ya ce zo ka yanke min farce na, to zai ji tsoron Halilu a matsayin ɗan takara ko kuma a matsayin Halilu da zai kara da shi. Muna tabbatar maka cewa kafin ƙarfe 9 na safe insha Allah idan an fara kada ƙuri'a, Halilu za ka neme shi ma ka rasa. Saboda duk abin da mutum zai yi ana duba menene abin da ya shimfiɗa a ƙasa tukunna sannan zai ci gaba. Babu yadda za ka yi rana tsaka ka fito ka ce kai ɗan takara ne, za ka kara da wani, za ka kara da wancan, za ka kara da wani.
Amma dai Sale Bakoro, ka sha jin waɗanda suke cika baki a siyasa, daga baya sai su zo kuma talakawa su kada su.
To ai abin da yake faruwa, shi mai maɗi shi yake talla, ai mai zuma baya talla. Dukkan wannan ayyuka na alheri da shi Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya shimfiɗa, ka je jina zayyano maka su.
Na ma misali da Rabiu Musa Kwankwaso da Shekarau a Kano, abin da ya faru in baka manta ba a shekara ta 2003. Ka tuno?
Na tuna.
Yawwa, aka ce Shekarau ba shi da kowa sai Allah, kuma sai da ya shekara 8 yana gwamna jihar Kano.
To ai wani ba za ka musunta ba, sakamakon cewa shi Rabiu Musa Kwankwaso lokacin da ya wannan gwamna nasa ya sauka, ko kuma in ce shi Malam Ibrahim Shekarau ya zo, ka san dukkan abin da kake tunanin cewa kai za ka ɗauke shi kai masa riƙon sakainar kashi ko kuma ka zama kai shugaba ne amma ba ka yi wa al'umma da kake shugabanta aiki. In dai har aka baka shugabanci baka zauna ka yi wa mutane abun a zo a gani ba, baka damu da damuwarsu ba, to ina tabbatar maka ko wanda bai kai Malam Ibrahim Shekarau ma zai iya cin zaɓe a wannan lokacin. Amma babu yadda za a yi idan aka ce an baka shugabanci ka shimfiɗa irin wayannan ayyuka kamar yadda shi mai girma Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya yi, kuma ka ce ya sake dawowa ya sake tsayawa a ce talakawa ba za su zaɓe shi ba, ka san cewa wannan tatsuniya ne. Inda a ce sanato bai yi taɓuka komai ba, bai yi wani aikin a zo a gani ba, bai shimfiɗa aiki na zahiri ba, to wannan za mu ce muna da shakku a kansa. Amma mutum ne wanda ayyukansa na alheri sun riga sun fito fili. Ka tuna fa mutumin da ya kashe zunzurutun kuɗi naira miliyan 1000 saboda al'ummarsa su inganta rayuwarsu a ɓangaren ruwan sha.
Idan ka zo ɓangaren ilimi, bawan Allah nan ya kashe biliyoyin kuɗi. Idan ka zo ɓangaren kwalta, ya yi su ba adadi. To ai shi dama talaka abin da yake so, idan ya samu ruwan sha, ya samu asibiti, aka kawo magani, aka gina asibitin, sannan kuma aka masa titi, aka masa kwalta, to shi an riga an gama da shi, dimokuraɗiyyarsa ta riga ta biya. Sannan kar ka manta hatta wutar lantarki, idan zan gaya maka transformer transformer wanda Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya kai guraren da babu wutan NEPA, babu wutan lantarki, yau suka zama suna da wutan lantarki, wallahi ba za su irgu ba. Idan na irga maka maternity maternity, wato asibiti na karɓan aihuwa a ƙauyuka da lungu da saƙo wanda Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya yi, ba za su irgu ba. Babu inda aikinsa a kaf local government guda huɗu da yake wakilta inda bai shiga ba. To babu yadda za a yi mutumin nan ko a gidansa ya zauna ya huta, talakawa za su fito su kada masa ƙuri'a, kuma ya sake cin zaɓe, ya sake zuwa majalisar dattawa, ya sake gabatar da ayyuka waɗanda suka fi na baya. Kuma har yanzu magana nake gaya maka, Sanato Ibrahim Muhammad Bomai yana da ƙudurin daga nan kafin ma a ce zuwa 2023 zai aiwatar da wasu ayyuka. Saboda a yanzu magana nake gaya maka, akwai gurare da yake ginawa wanda za a ɗebi matasa aikin yi, da mata da maza, wanda za su samu abin dogaro da kansu. To mutumin da ya kawo muku ɗumbin wannan alherin, idan ya sake zarcewa kuma, waye ya san irin alherin da zai kawo? Ba sai Allah ne sani ba.
Sale Bakoro, kowa da irin alherinsa. Bari mu jira sai in Allah ya kai mu a ranar zaɓe mu ga wane ne talakawa za su zaɓa.
Ranar zaɓe kana nan kana zaune, Allah da zan buga maka waya na ce maka Nasiru Adamu El-Hikaya, Sanato Ibrahim Muhammad Bomai ya riga ya gama cin zaɓe tun ƙarfe 9 na safe, ba ma ƙarfe 10 ko ƙarfe 11 ba.
Lokacin ma ba a daɗe da ina jin awa 1 da fara zaɓen kenan.
Eh, to daga an fara awa 1 ai ka ga majority, shikenan ka riga ka ci zaɓe. Ai majority ake duba. Duk wanda ya zo, ka san mu zaɓen mu, duk wanda ya zo, saboda ƙauna da muke wa Sanato Ibrahim Muhammad Bomai, kawai mun tashi za mu zaɓi APC ne mu nuna. Wannan ya zo zai zaɓa ya nuna, wannan ya zo zai zaɓa APC sak. Saboda mu ba yadda za a yi mu zo mun yi wani zaɓe na nuku-nuku ko wani abu. To wannan za ta sa cewa lalle lalle za a gane wane ne yake da majority. Na fa gaya maka, na ce maka gurin nan saboda babu tsayayyen ɗan takara ne, kowa yana tsoron idan ya fito a wata jam'iyya zai kara da Sanato Ibrahim Muhammad Bomai zai faɗi kafin rana ta yi. Shine dalilin da ya sa babu wanda ya zo karɓi wannan takarar sai shi Halilu.
Sale Bakoro, mun gode ƙwarai, sai Allah ya kiyaye hanya, sai mun yi magana.
Amin ya rabbi.